Vice Admiral Ibok-Ete Ibas, mai ritaya, shi ne gwamnan riƙon ƙwarya da Shugaba Tinubu ya naɗa bayan dakatar da Sim Fubara a jihar Rivers. Ibok-Ete Ibas fitaccen jami'in sojin ruwa ne na Najeriya wanda ya kwashe kusan shekaru 40 yana aiki. Ya yi aiki a matsayin babban hafsan sojan ruwa na 22 daga 13 ga watan Yulin shekarar 2015 zuwa 29 ga Janairun 2021. An haife shi a ranar 27 ga watan Satumbar 1960 a garin Nko da ke jihar Cross River. Ya kammala karatunsa na firamare a shekarar 1971 a birnin Calabar na Cross River. Ya shiga kwalejin horar da hafsan soji ta Najeriya da ke Kaduna a ranar 20 ga watan Yuni na shekarar 1979. Ya fita da muƙamin sub-lieutenant a ranar 1 ga watan Janairun shekarar 1983. Ya wuce zuwa kwalejin ma'aikatan rundunar soji da ke Jaji a garin Kaduna a watan Janairun shekarar 1990. Kuma ya kammala samun horo a matakin kwas ɗin sojoji masu ƙwarewa a watan Yuni na wannan shekarar. Bayan shigarsa soji, Ibas ya samu damar halartar kwasa-kwasai daban-daban a gida da ƙetare, ya kuma riƙe muƙamai da dama a rundunar sojin ruwan Najeriya. An naɗa shi muƙamin daraktan mulki na hedikwatar sojin ruwa ta ƙasa, duba da irin gogewa da jajircewarsa a shekarar 2011 zuwa 2012. Daga bisani aka naɗa shi muƙamin sakataren rundunar sojin ruwa ta Najeriya daga shekarar 2012 zuwa 2013. Ibas ya samu lambobin yabo da dama kamar su Silver Jubilee Medal da ECOMOG Medal da General Service Star da dai sauransu. A watan Oktoban shekarar 2022 ne Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba shi lambar yabo ta ƙasa wato CFR. An naɗa tsohon hafsan sojin ruwan a matsayin mai kula da jihar Rivers biyo bayan ayyana dokar ta ɓaci da Shugaba Bola Tinubu ya yi. Shugaban ya bayyana hakan ne a jawabin da ya yi wa 'yan ƙasar a ranar Talata da ya dakatar da gwamna Sim Fubara da mataimakiyarsa Ngozi Odu da kuma ɗaukacin 'yan majalisar dokokin jihar na tsawon watanni 6 saboda rikicin siyasa da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a jihar ta Rivers. Khadija Nasidi, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.